Baba na son wanki da sharan gida duk da kuɗin ubansa. Yana cike da farin ciki duk sanda ya yi wanki kayan 'yan gidansu, wani lokaci har da kayan masu aiki. Idan mutum bai sani ba, a ce ka zo a matsayin bako ko bakuwa, za ka sha shi ɗan zama ne, saboda baba baya wani sa kaya ya burge kowa, shi nan dai gashi nan. Wani lokaci sai ya sa koɗaɗɗen kaya, har Musa direban babansa ya fi cin gayu fiye da baba. Musa ya so kwalliya kamar mace. Gashi nan da Musa da baba ba iya raba su, tafiyansu dai gashi nan. Ko da shike Musa shi driver ne a gidan su baba, sun riga sun saba, sun shaƙu, sun zama abokanai. Da yawan mutane suna tunani cewa Musa shine asalin ɗan Alhaji. Tun su baba sun rasa mai aikinsu zai kai wata 2. Shi baba shi yake shara, shi yake wanki, shi yake goge-goge, amma aikin ya yi masa yawa. Shi ne Hajiya ta ce ya ɗan dakata, za ta nema mai shara da mai aiki. Bai kamata a ce shi ɗan gida yana wannan wahalan ba. Ko da shike ta san yana cike da farin ciki duk sanda yake aiki. Baba ya ce ba damuwa, ko an kawo mai aiki shi ba zai daina aikin gida ba, zai ci gaba sa masu hannu a samu a yi aikin da kyau. Bayan kwana 2 sai ga Hajiya ta samo sabuwar mai shara a gidan. Ita kuma mai sharan da shike gidan na da girma sosai, ta ce ita kaɗai ba za ta iya wannan aikin ba. Za ta zo da 'yarta ɗaya ta dinga sa mata hannu su samu suna gamawa da wuri. Da shike ta san gidan masu kuɗi ne, sai ta ɗauki 'yarta Nasrin tana zuwa da ita. Ta bar ɗayan 'yarta Yasmina a gida. Yasmina ba asalin 'yarta ba ce. Ta san ta hanyar nan kilan ɗan Alhaji ya ga 'yarta ya ce yana so, ko kuma wani zai iya zuwa gidan ya gansu ya ce yana so. Gashi nan ita ko Nasrin ba ta so jikinta ya yi zafi. Idan maman ta ce je ki share wannan wurin, in ta je sai ta yi ta juye-juye a wurin. Shi baba sai ya zo ya sa mata hannu, suna yi suna ɗan fira tare. Kwana 2 da Nasrin da baba sun shaƙu, sun fara shiri sosai. Yana taimaka mata su gama aiki da wuri. Ya ce mata gaskiya yana kaunanta, kuma shi zai so ya aure ta. Sai Nasrin ta yi dariya, ta ce shi ai mamanta ba za ta yadda ba, amma dai za ta yi shaura da mamanta kuma sai ta ba shi amsa. A yamman ranan sai ga mai sharan da 'ya'yanta biyu sun zauna suna cin abinci a kan taburma. Sai Nasrin ta faɗa ma mamanta cewa gashi nan fa baba mai taya ta shara da wanki ya ce yana son hannunta a aure. Sai maman ta yi dariya ta ce wane baban? Baba mai wanki? Sai ta ce eh, baba mai wanki. Sai maman ta kalle ta ta ce ke dai kin sani ba irin mazan da muke nema a gidan nan ba ko? Wancan yaron da ganin shi wahala ta kara a kansa. Ni ba zan so ki yi aure ki ci gaba wahala ba. Kin ga yanzu muna wahala, sai kuma ki je ki shiga cikin wani sabuwar wahala ba a nan ba. Baki ga Musa ba yaron Alhaji? Baki ga yanda yake ɗaukan kansa ba? Kullum idan kin gan shi yana nan ya fita fiyas. Ba wannan mai dattin baban nan ba. Haka suka yi magana, aka yi dariya, aka wawanke baba. Washe gari sai mai sharan ta same Musa, ta yi mishi magana cewa ta ji abin da baba ke faɗa wai yana son ‘yarta, amma ita za ta so ta bashi Nasrin ‘yarta ya aure. Ita ta ga yana da hankali, yana da tsafta, kuma zai iya kula mata da ‘yarta. Sai Musa ya ce ba damuwa, shi ma dama yana kallon ita Nasrin ɗin, amma da shike ya ga baba ya fara mata magana, shi yasa ya ce bari ya cire zuciyarsa a wurin. Sai mai sharan ta ce mishi ai ita ce uwar Nasrin, kar ya damu, ita za ta bashi Nasrin. Nasrin ta samu baba ta ce mishi gaskiya ita ba za ta iya fita da shi ba, tana kaunan Musa ne, saboda haka dan Allah ya fita hanyanta. Abin ya ƙona ma baba zuciya sosai, har ya ɗan sa shi ciwon zuciya, kwana 2 bai iya cin abinci, bai iya sha.
Sai mai shara ta same shi ta bashi haƙuri cewa ta san ya so Nasrin, amma ya yi haƙuri. Akwai ɗan ‘yarta a gida, Yasmina. Ita ma tana da hankali, tana da kirki. Idan yana son Yasmina, za ta iya haɗa su, ba matsala. Hakanan mai shara ta tallasa Yasmina cewa dole sai ta fita da Baba. Baba da Yasmina suka fara fita a matsayin budurwa da saurayi. Kowace yamma sai Musa ya tuka mota, shi da Baba sai su zo gidan mai sharan. Musa ya ga Nasrin, shi kuma Baba ya hadu da Yasmina. Ita mai shara duk tunaninta Musa shine asalin dan gidan Alhaji, da shike shi yake jan mota, shi yake fitowa mai kyau. Baba ya faɗa mai Yasmina cewa yana son ta da aure, kuma zai kawo mutanen shi su zo su haɗu da mamanta. Ta yi farin ciki, ta faɗa ma mai shara. Mai shara ta ce ba damuwa, ya zo da mutanen shi, tana nan tana jiran su. Sai gashi nan kwanaki sun wuce, ranar sati ya kai. Alhaji da Hajiya sun zo gidan mai shara. Hajiya ta gan sun iso da Musa, ta yi farin ciki. Duk a tunaninta Musa ya zo da iyayen shi a yi magana ta kan auren shi da Nasrin. Ta yi bala'in mamaki da ta ji Hajiya da Alhaji sun ce sun zo saboda maganan auren Baba da Yasmina. Duk aikin da take yi a gidan nan bata taba sanin wai Baba ɗan Alhaji ba ne, tana cewa shi ma mai aiki ne a gidan. Cewa Musa shine asalin ɗan Alhaji. Ko ita Yasmina, Baba bai taba faɗa mata cewa Alhaji da Hajiya su ne iyayensa ba. Ta zata shi ma ɗan talaka ne kamar ita. Da shike shi kuma Baba ya so wanda za ta so shi ba saboda abin da suke da shi ba, amma saboda shi da kuma ƙauna da soyayya daga zuciya. A ranan shine Nasrin da mai shara suka sani cewa Musa ɗan aiki ne a gidan, shi ne driver, shi ba ɗan Alhaji ba ne. Maganan nan ta karye masu zuciya, ta kuma birkice masu lissafinsu. A daren ranar bayan an wawwatse, mai shara ta kasa bacci, Nasrin ta kasa bacci, dukansu suna tunanin da na sani. Yasmina kuma na cike da farin ciki, da shike tun dama ba wai ta so Baba saboda abin da yake da shi ba, amma gashi Allah ya albarkace su, sun yi kaunansu tsakaninsu da Allah, kuma ba za ta kara a wahala yanda mamanta ta so ba. Nasrin ta daina ɗaukan wayan Musa, ta ce mishi ba za ta iya ci gaba da wannan soyayyan ba, kuma ita ba za ta iya aurensa ba. Cewa ya ɓoye mata asalin shi, ya aka yi bata san shi ba ɗan Alhaji ba ne har sun zo ga wannan lokacin. Ba da dadewa ba aka yi shirye-shirye, Yasmina da Baba suka yi aure, suka samu zaman lafiya. Ita Nasrin da mamanta sun ci gaba zaman rayuwan da na sani, kuma suna ta kan neman ɗan mai kuɗi. Darasin da nake so ku koya a wannan labarin shine ba duk abin da ke walkiya ita ce tafi ba. Wani lokaci akwai abubuwa masu kyau amma ba za mu gansu ba sai mun zo kusa, sai mun sa ido kamun mu sani. Kuɗi ba ita ce komai ba. Na gode da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ku rubuta darasin da kuka koya a wannan labarin. Ku yi min liking, ku yi min commenting. Ku kunna notification bell ɗinku, idan sabon labari ta sauko ku samu daman ji. Wa'inda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku danna min subscribe. Wa'inda kuma su subscribers ina ne, ina so ku sani ina matuƙar ƙaunar ku ko da yaushe. Thank you, na gode. Bye!
Labarin Hajiya Lami mai jinin madara kenan, wadda take shan jinin mutane domin ta samu madara. A ƙarshen unguwar Gidan Rumfa akwai wata tsohuwar kasuwa da ake kira Kasuwar Farin Kaya. A can ne ake samun wata mata da kowa ya sani da suna Hajiya Lami mai madara. Kullum tana tashi da safe kafin ƙarar sallar asuba ta ƙare. Tuni Hajiya Lami ta riga kowa zuwa kasuwa. Tana zaune cikin shagonta da aka lulluɓe da farin labule. Jikin shagon cike yake da ƙaran kwalban madara. Kowanne yana ƙyalli kamar ana zuba hasken wata a ciki.
Mutane na shigowa suna fita, suna saya suna yabonta. "Wallahi madararki daban ce, Hajiya Lami," in ji wata tsohuwa tana zuba madara cikin kofi. "Tana da daɗi, tana da sanyi kuma tana sa ƙarfi," in ji wani saurayi ma ya ce yana shan ta a natse. Amma babu wanda ya san sirrin da ke bayan wannan farin madara. Babu wanda ya san cewa Hajiya Lami ba kamar sauran mutane take ba. Idan aka yanke hannunta, jini baya ja. Madara ce ke zuba kamar ruwa mai laushi. A kullum da daddare, bayan ta rufe shagon, tana barin kasuwa cikin shiru, tana nufar wani ƙaramin gida a bayan duwatsu. A can ne take ajiyar kwalaben madara na gaske. Ba madarar shanu ba ce, jinin jikinta ne da ta tara ta raba don sayarwa washegari. Sai dai wata hanya tana sa ta rayuwa. Idan kwanaki 3 suka wuce bata sha jinin mutum ba, jikinta yana fara yin sanyi, idanunta suna dushewa. Farin fatar jikinta tana fara yin shuɗi. Saboda haka, ta koyi yadda ake samun jinin mutane cikin hikima, ta hanyar taimako, ta hanyar kirki ko kuma da wata dabara da ba kowa ya santa ba. A daren nan, bayan ta dawo daga kasuwa, ta zauna a gaban madubin ɗaki tana kallon kanta. "Lokaci ya kusanto," ta furta cikin murya mai sanyi. "Ina buƙatar sabuwar sha kafin safe." A gefe guda, wata sabuwar yarinya ta koma unguwar mai suna Ruƙayya, wadda ke son neman aiki a kasuwa. Bata san cewa rayuwarta za ta haɗu da ta Hajiya Lami ba, kuma wannan haɗuwar za ta buɗe ƙofofin sirrin da duniya bata taɓa gani ba. Zuciyar dare ta yi shiru, amma sirrin Hajiya Lami zai fara bayyana. Washegari da safe, rana bata fito sosai ba lokacin da Ruƙayya ta iso kasuwa. Wani sanyi mai laushi na safe yana kaɗawa, ƙamshin madara yana cike da iska daga shagon Hajiya Lami. Ta tsaya a bakin ƙofar shagon tana kallon kwalaben da ke ƙyalli kamar gwal. Ta yi sallama cikin ladabi. "Assalamu alaikum, Hajiya." Hajiya Lami ta ɗago kai a hankali, idonta fari ne sosai kamar madara. Amma idan ka kalle ta sosai, za ka ga wani zurfin launin shuɗi da ke cikin idanun kamar ruwa mai zurfi. "Wa alaikumussalam. Ke ce Ruƙayya ko?" "Eh Hajiya, na zo neman aiki ne." Hajiya Lami ta yi murmushi, murmushin da yake da daɗin gani, amma yana da wani abu a ɓoye a cikinsa. "To shigo yarinya, kasuwa ba wurin masu rauni ba ce." Ruƙayya ta shiga, ta fara koyon yadda ake zuba madara, yadda ake riƙe kwalabe da kuma yadda ake karɓar kuɗi. Duk wanda ya zo shagon sai ya yi magana da Hajiya Lami kamar wadda suka saba shekaru. "Madararki tana da ƙarfi Hajiya, har ina jin kamar tana dawo da rai," wani dattijo ya faɗa bayan ya sha. Hajiya Lami ta murmusa ta ce, "Ai madarar nan da albarka take." Amma yayin da rana ke tashi, Ruƙayya ta fara lura da abubuwa masu ban mamaki. Kwalaben madarar ba sa ƙarewa. Komai aka sayar sai ta ga Hajiya Lami ta ɗauko wani sabon kwalba daga cikin akwati. Amma ba ta taɓa gani inda take zuba madarar ba. Sannan wani lokaci idan rana ta yi zafi, fatar Hajiya Lami tana haskawa kamar hasken wata a rana. Da yamma bayan sun rufe shago, Hajiya Lami ta ce, "Ruƙayya, ki zauna mu ci abinci tare yau. Ke fa yarinya ce mai fulako na lura." Ruƙayya ta zauna suka fara cin abinci, amma ta lura Hajiya Lami ba ta ɗanɗana abincin ba. Sai ta ɗaga kofin ruwan madara ta sha a hankali har sai da ta goge leɓenta da zani. "Ba kya cin abincin Hajiya?" Ta amsa cikin murmushi. "Ni dai ba na jin yunwa irin na mutane." Ruƙayya ta yi dariya, ta ɗauka wasa take yi, amma lokacin da ta dubi Hajiya Lami sosai, ta lura da wani ɗan farin haske da ke fita daga fatar wuyanta. A daren nan, tana dawowa gida zuciyarta tana bugawa. Me yasa madarar nan ba ta ƙarewa? Me yasa Hajiya ba ta cin abinci? Me ke faruwa da idonta idan dare ya kusa? A lokacin da ta kwanta tana cikin barci mai nauyi, ta yi mafarki ta ga Hajiya Lami tsaye a tsakiyar duhu, tana riƙe da kofi cike da jini. Tana murmushi tana ce mata, "Ki shigo Ruƙayya, lokaci ya kusa ki san ainihina." Rana ta gaba ta kasance cike da mamaki da nutsuwa a lokaci guda. Ruƙayya ta isa kasuwa kamar yadda aka saba, amma zuciyarta tana cike da tambayoyi. Kullum tana jin ana yaba madarar Hajiya Lami, tana ganin yadda mutane ke dawowa da gamsuwa.
Amma yanzu wani abu ya soma motsawa a zuciyarta. Ko dai madarar nan tana da asiri ne? Da yamma, bayan sun rufe shago, Hajiya Lami ta kalli Rukayya cikin idanu. "Rukayya," ta ce a hankali, "ki taimaka ki ɗauko min kwalaben da ke cikin ɗakin nan gaba ɗaya. Ki kula kada su zube." Rukayya ta amsa da, "To Hajiya." Ta tafi cikin ɗakin, amma lokacin da ta shiga ta tsaya cak. Ɗakin ba kamar sauran ɗakuna ba ne, duhu ne. Sai hasken farin madara a cikin kwalabe ke yawo kamar wuta. Ga ƙamshi mai sanyi amma mai ɗan ɗaci. A gefe ta ga wani babban bokiti kamar na ƙarfe yana cike da ruwa fari. Ta ɗan matsa kusa, ta ɗaga ƙafafunta a hankali ta kalli ciki. Amma ba ruwa ba ne, madara ce mai kauri kamar jini tana motsi kamar tana da rai. Sai ta ji muryar Hajiya Lami a bayanta cikin sanyi. "Na ce ki kula kada ki zubar min da kwalaben nan, Rukayya." Rukayya ta juya da sauri, jikinta na rawa. "Hajiya, wannan madarar fa?" Amma kafin ta gama, Hajiya Lami ta ɗaga hannu ta ce, "Madara ce mai rai, yarinya. Ita ce jinin jikina. Ita nake ba wa mutane, ita kuma nake sayarwa." Rukayya ta tsaya cak, idonta ya faɗa, jikinta ya yi sanyi. "Jininki? Amma..." Hajiya Lami ta matso kusa, hasken fatar jikinta yana ƙara haskawa kamar wata. "Ni ba mutum bace cikakkiya. A lokacin da nake jaririya, an yi min albarka daga wata tsohuwa mai sihiri. Jinin jikina ya zama madara, amma domin in rayu sai na sha jinin mutane lokaci zuwa lokaci. Idan ban sha ba, jikina yana bushewa, ina mutuwa a hankali." Rukayya ta ja da baya, hawaye na taruwa a idonta. "Me yasa kike sayar da shi? Me yasa kike ba mutane madararki?" Hajiya Lami ta kalli ƙasa ta ce cikin murya mai taushi, "Don in ci gaba da rayuwa. Kowane kurɓa ɗaya, kowane kwalba da suke sha yana dawo min da ƙarfin da nake rasawa, kuma ba su san komai ba sai dai su yaba." Rukayya ta ji kamar duniya ta tsaya, tana son guduwa amma jikinta ya kasa motsi. Hajiya Lami ta kai hannu ta shafi gashinta a hankali. "Ki nutsu, Rukayya, ban taɓa cutar da wanda bai cancanta ba, kuma yanzu ke ce kaɗai kika san sirrina." Rukayya ta dube ta da idanu masu cike da tsoro da tausayi. "To me kike so in yi, Hajiya?" Hajiya Lami ta yi murmushi ta juyo ta nufi ƙofar ɗakin. "Ki ci gaba da aiki kamar yadda kika saba, amma ki sani a wannan duniya farin madara baya fitowa daga shanu kaɗai." Ta fita ta bar Rukayya cikin ɗaki mai cike da hasken madara da ƙamshin jini. A zuciyar Rukayya kuwa sabon labari ya fara rubutuwa, labarin da zai iya kawo ƙarshen sirrin Hajiya Lami ko ya zama farkon sabon bala'i. Bayan wannan rana, Rukayya ta kasa samun nutsuwa. Duk lokacin da ta dubi kwalaben madarar da suke siyarwa, sai ta ji kamar suna kallon ta ne, suna kiran sunanta cikin shiru. Ta kasa ci, ta kasa barci. A zuciyarta tambayoyi suna yi mata yawo kamar guguwar dare. Wace ce Hajiya Lami a haƙiƙa? Shin mutane suna shan jininta ne ba tare da sun sani ba? Ranar Juma'a, bayan kasuwa ta rage cunkoso, Rukayya ta ce wa Hajiya Lami, "Hajiya, zan tafi gida yau da wuri. Ina ɗan ciwon kai, ba na jin daɗi." Hajiya Lami ta kalle ta da idanu masu taushi amma akwai wani zurfi a cikinsu. "To ki huta, ki dawo gobe da safe." Amma Rukayya bata koma gida ba, tana ɓoye a bayan kasuwa. Tana jiran lokacin da Hajiya Lami za ta baro shagon. Lokacin da dare ya sauka, ta ga Hajiya Lami ta rufe ƙofa, ta ɗauki wani ɗan ƙaramin kwando ta tafi cikin duhu. Rukayya ta bi ta a hankali har suka isa wani tsohon gida a bayan duwatsu. Gidan da aka ce tun da daɗewa babu wanda ke zaune a ciki. Ta tsaya a bayan bishiya tana kallonta, ta leƙa ta. A cikin ɗakin ta ga Hajiya Lami ta kunna fitilar mai, ta cire rigarta. Fatar jikinta ta fara haskawa, tana juyawa kamar farin hazo. Sai ta ɗauko ƙaramar ƙofar ƙarfe daga bango ta buɗe. A ciki akwai kwalabe da yawa cike da jini. Ta ɗauko ɗaya ta sha a hankali. Rukayya ta yi ƙoƙarin jurewa amma numfashinta ya soma fita da sauri. Sai ta yi kamar ƙara. Hajiya Lami ta juyo cikin sauri, idonta ya sauya launi daga fari zuwa mai ja mai duhu. "Waye a can?" Rukayya ta ɓoye amma Ƙafarta ta buga dutse. Hajiya Lami ta taso kamar iska. Cikin ƙiftawar ido ta iso gabanta. "Ruƙayya," ta faɗa cikin sanyi, "me kike yi a nan?" Ruƙayya ta kasa magana, idonta cike da tsoro da hawaye. "Hajiya, don Allah ki yafe ni, ban yi niyyar har yin haka ba." Hajiya Lami ta kalle ta da idanu masu ƙuna, amma daga bisani ta saki numfashi ta juya gefe. "Na san wata rana za ki gano komai," ta ce a hankali. "Na so in ɓoye miki, amma yanzu babu dalili." Ta kalli sama tana cewa cikin murya mai rauni, "Ni ɗaya ce daga cikin jinsin da aka manta. Mutane sun kira mu zaratan madara, halittu da suka fito daga haɗuwar jinin mutum da ruhin madara. Ba mu da alhakin cutarwa, amma idan ba mu sha jinin ɗan adam ba, rayuwarmu tana shuɗewa kamar wuta cikin iska." Ruƙayya ta tsaya tana sauraro, zuciyarta cike da tausayi da mamaki. "To Hajiya, me kike so in yi yanzu? Ba zan iya kallon ki kina wahala ba." Hajiya Lami ta yi shiru na ɗan lokaci, ta kalli Ruƙayya da idanu masu cike da damuwa. "Abin da nake buƙata yanzu shine jinin wanda yake da zuciya mai tsarki. Jini da zai bani rai na gaskiya domin in daina shan na wasu." Ruƙayya ta yi shiru, ta san me hakan ke nufi. "Eh, ke nake nufi, Ruƙayya," Hajiya Lami ta ce cikin murya mai rauni. "Jininki zai iya warkar da ni, amma idan na sha shi kina iya mutuwa." Ɗaki ya cika da shiru, iska ta tsaya, idanu su biyu suka haɗu. Ruƙayya ta rintse idonta, hawaye na zubowa. "Idan hakan ne zai kawo ƙarshen wannan la'ana, to ki yi abin da kika ga dama." A lokacin Hajiya Lami ta matso kusa, ta sa hannunta akan wuyan tana rawar jiki. Amma kafin ta iya komai, wani haske ya faɗo daga sama kamar rana ta sauko cikin ɗaki. Hajiya Lami ta faɗi ƙasa tana ihu, haske yana ƙone ta amma yana narkar da wani duhu daga jikinta. Na sami ‘yanci amma ba tare da shan jininki ba," ta furta da ƙyar kafin ta zube a ƙasa. Ruƙayya ta durƙusa tana kuka. "Me ke faruwa, Hajiya?" Hajiya Lami ta kalle ta da murmushi mai cike da hawaye. "Ruƙayyata, gaskiya tana cikin tausayi. Kin cece ni ta hanyar ƙin gudu ba tare da hanyar guduwa ba." Sannan ta lumshe ido, jikinta ya fara narkewa zuwa
farin hazo mai kamar madara.
Washegarin ranar da hasken nan ya rufe gidan, mutane suka taru a kasuwar farin kaya suna mamakin abin da suka gani. Shagon Hajiya Lami ya cika da farin ƙura mai sanyi, amma babu ita, babu kwalaben madara, babu komai sai ƙamshin ƙamshi mai kama da madarar zuma da sabuwar ƙasa bayan ruwa. Ruƙayya ta tsaya a bakin ƙofar shagon tana kallon sararin sama, tana riƙe da wani ƙaramin kwalba mai ɗauke da madara mai ƙyalli kamar gwal. Wannan kwalba ce da Hajiya Lami ta bari a hannunta kafin ta ɓace cikin haske. A cikin kwalbar an rubuta da ƙaramin rubutu, "Gaskiya tana cikin tausayi." Tun daga wannan rana, Ruƙayya ta ci gaba da sayar da madara a wurin, amma madarar tata daban ce. Ba ta da ƙarfin sihiri, ba ta da jini, amma tana da wani abin mamaki. Duk wanda ya sha yana samun nutsuwa da farin ciki. Mutane suka fara kiranta da suna Ruƙayya mai madara, suka manta da tsohuwa Hajiya Lami, amma ita a zuciyarta ba ta manta da su ba. A kowace dare bayan ta rufe shagon, Ruƙayya takan zama a cikin shiru tana kallon wannan kwalba da Hajiya Lami ta bari. Wani lokaci sai ta ga hazo mai fari yana tashi daga kwalbar, yana zama kamar fuskar Hajiya Lami tana murmushi gare ta, tana cewa, "Na bar sirrina a hannunki, Ruƙayya, ki kare shi." Muryar takan yi ƙasa kamar iska mai sanyi. Ruƙayya ta ɗaga kwalbar tana kallon ta cikin murmushi mai raɗaɗi ta ce, "Zan riƙe shi, Hajiya, zan ci gaba da yi wa mutane alheri kamar yadda kike so." Shekaru suka ja, kasuwar farin kaya ta sake bunƙasa, amma har yanzu duk wanda ya sha madarar Ruƙayya yana cewa tana da daɗi da baya ninkewa, daɗin da yake shiga zuciya. Wasu suna cewa tana da albarka, wasu kuma suna cewa tana da sirri. Sai dai kaɗan ne suka san gaskiya. Sirrin madarar nan yana fitowa ne daga tausayi, ba daga jini ba. A wani dare mai sanyi, Ruƙayya ta kwanta bayan ta rufe shagon. Ta ji murya da ta saba ji cikin barcinta. "Kin zama abin da ban iya zama ba, Ruƙayya. Kin zama mutum mai madarar zuciya." Sai ta murmusa cikin barcin ta ce a hankali, "Ki huta lafiya, Hajiya Lami mai madara." Hasken wata Ya sauka a kan kwalbar madarar yana ƙyalli kamar zuciya mai farin rai. Ƙarshen labarinmu kenan, da fatan kun nishaɗantu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabon labarinmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.